Wai kuwa kun san har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fara tanadi da shiri na buga wasan El Clasico da za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakar wasa ta bana? Duk da cewar akwai sauran kwanaki na fara shiga kakar wasa ta bana a gasar La Liga, wanda a watan gobe ne ake sa ran za a dawo gasar La Liga na wannan kakar. Amma dai kuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har ta fara shiri. Inda yau hotuna suka karaɗe shafukan sada zumunta, wanda yake bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fitar da sabon design ɗin riga, wanda kawai wannan an keɓance ta ne domin fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasan El Clasico. Rigar ta samo asali ne da irin shigen wacce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi amfani da shi a lokacin da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ci 3-0 a filin wasa na Santiago Bernabeu a shekarar 2005, a wasan da ɗan wasa Ronaldinho Gaucho ya haskaka sosai a wannan lokacin. Kamar yadda na fara faɗa muku, a watan gobe ne ake sa ran za a dawo gasar La Liga a kakar wasan shekarar 2025 zuwa shekarar 2026. Kuma kusan yanzu watanni 3 ne suka rage domin fara wasan ko kuma buga wasan da za a yi na El Clasico tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma Barcelona. Wanda za a buga wasan ne a ranar 26 ga watan Oktoba na shekarar nan da muke ciki. Inda a wasa na biyu za a buga shi ne a ranar 10 ga watan Mayun shekarar 2026, wato shekarar da za mu shiga. Idan mun koma baya a kakar da ta wuce, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta lakaɗa wa Real Madrid duka babu gida babu waje. A wasanni huɗu da suka haɗu duka, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ce ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To amma yanzu kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta sake yadda ne a mata tsakiyar da babu ruwa? Ko kuwa kuna ganin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta ɗora ne daga inda ta tsaya sakamakon fara mashiri da ta tun daga yanzu